Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta naɗa fitacciyar jarumar Kannywood a matsayin mamba a kwamitin kula da shirin zuba hannun jari a ƙasar. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta gurfanar da jami'an hada-hadar kuɗi na Binance a gaban kotu. Gwamnan jihar Ondo ya nuna fatan samun nasara a zaɓen fitar da ɗan takara a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu mutum huɗu da ake zargi da yunƙurin ƙona sansanin 'yan gudun hijira. Girgizar ƙasa mafi girma ta afku a ƙasar Taiwan. Wasu ɓarayi sun saci tsabar kuɗi har dala miliyan 30 a Amurka. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta naɗa fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau a matsayin mamba a kwamitin kula da shirin zuba hannun jari a fannin ƙirƙire-ƙirƙiren zamani. Jarumar ce ta bayyana hakan a yammacin ranar Alhamis a cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Facebook. Rahama Sadau ta miƙa godiya ga mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da ya ba ta wannan muƙami bisa la'akari da cancantarta. Bayanai sun ce a ranar Laraba da ta gabata, mataimakin shugaban ƙasar ya ƙaddamar da kwamitin shirin wanda ke da alhakin lalubowa tare da tallafawa mutane ko wasu kamfanoni da suke da wata fikira ta zamani, musamman a ɓangaren tsare-tsare da dabaru a fannin sana'o'i daban-daban. Rahama Sadau ta kuma bayyana cewa shirin na da manufar haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnati da hukumomin duniya da suka haɗa da Bankin Masana'antu da Bankin Bunƙasa Afirka da Hukumar Bunƙasa Ƙasar Faransa da kuma Bankin Bunƙasa Musulunci a ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar samar da bashi ga ɗalibai da ke karatu a jami'o'in Najeriya don tallafawa marasa ƙarfi. Wannan doka da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya rattabawa hannu ta sake farfaɗo da tsarin baiwa ɗalibai na jami'o'i bashin kuɗi don su samu karatun boko a manyan makarantun ƙasar. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hauwa'u Kabir na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
A bisa tsarin, za a baiwa kowane ɗalibi da ya cancanta bashin da ba kuɗin ruwa a ciki na Naira 500,000 a kowace shekara har tsawon shekaru 4 na karatunsa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana manufarsa jim kaɗan bayan rattaba hannu a kan sabuwar dokar, yana mai cewa, "A yanzu muka sanya hannu kan dokar fara aiki da ba da bashi ga ɗalibai. Babu wani wanda duk tsananin talaucinsa za a hana shi damar samun ingantaccen ilimi a Najeriya. Muna a wannan matsayin ne saboda dukkanmu muna da ilimin kuma an taimaka mana, kuma akwai tsarin yadda ɗalibai za su karɓi wannan bashin muddin dai kai ɗan Najeriya ne." Murna da ɗoki ya mamaye zukatan ɗaliban Najeriya bayan da batun ba da bashi don a yi karatun boko ya yi masu nisa. Kana hukumar kula da ba da bashi ga ɗalibai ta Najeriya ta tsara cewa ɗaliban za su ci amfanin bashin za su biya ne a lokacin da suka kama aiki, inda za a riƙa cire masu kaso 10 daga cikin albashinsu har su biya. Sake farfaɗo da tsarin baiwa ɗaliban jami'ai bashi na Najeriya na da muhimmanci, musamman a daidai wannan lokaci da tsadar rayuwa ke sanya ɗaliban da iyayensu da ba su da hali gaza kammala karatunsu a ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa'u Kabiru, labaran al'umma.
Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati wato EFCC sun gurfanar da wani jami'in kamfanin Binance Holding Limited, Tigran Gambaryan, a gaban kotu bisa zargin karkatar da haraji da kuma karkatar da kuɗaɗe. A ranar Alhamis 4 ga watan Afrilun shekarar 2024 ne aka gurfanar da Binance a babbar kotun tarayya da ke Abuja. An zargi Binance da gaza yin rijista tare da ma'aikatar harajin cikin gida ta tarayya don manufar biyan duk harajin da kamfanin ke gudanarwa. Hukumar tattara kuɗin haraji ta kuma yi zargin cewa yayin da take ba da sabis na biyan haraji ga masu biyan kuɗi a dandalin kasuwancinta, kamfanin ya gaza ba da daftari ga masu biyan kuɗi don dalilai na tantancewa da biyan kuɗin Value Added.
Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa sun gurfanar da wanda ake ƙara cikin matakan tsari a gaban kotun. Yayin da ake tunkarar zaɓen gwamna a jihar Ondo, Gwamna Lucky Aiyedatiwa ya ce yana da ƙwarin gwiwar doke 'yan takara 15. Gwamnan ya jaddada yaƙininsa gabanin zaɓen fitar da ɗan takara na jam'iyyar mai mulki, inda ya ce babu wani abin da yake bashi tsoro a kan zaɓen. Gwamnan ya yi fatali da duk wata barazanar da 'yan takara 15 da ke ƙoƙarin samun tikitin jam'iyyar APC mai mulki. Gwamnan ya nuna baya jin tsoron 'yan takarar da zai kara da su a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC wanda za a yi a ranar 20 ga watan Afrilun shekarar 2024. Haka zalika, gwamnan ya yi wannan furucin ne bayan mayar da fam ɗin nuna sha'awa da tsayawa takara a babbar sakatariyar APC ta ƙasa da ke Abuja. Amma gwamnan ya ce har yanzu babu wanda zai iya doke shi a zaɓen, inda ya ƙara da cewa baya tsoron ko ɗaya daga cikin abokan karawar tasa. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu mutum huɗu da ake zargi da yunƙurin ƙona sansanin 'yan gudun hijira da ke ƙaramar hukumar Mafa a jihar. Mutanen da aka kama su ne Malam Usman mai shekaru 16, Bulama Bukar mai shekaru 14, Rawa Usman mai shekaru 11 da kuma wanda ake zargi da ɗaukar nauyinsu Baba Gana Umar mai shekaru 40. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Lawali Ya'u, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A baya dai gwamnatin jihar, wacce ta nuna damuwa kan yadda ake samun tashin gobara a sansanin 'yan gudun hijira, ta sha alwashin kama masu hannu a laifin tare da hukunta su. A ranar Lahadi 31 ga watan Maris ne kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Farfesa Umar, ya yi tsokaci kan lamarin, inda ya yi zargin cewa akwai hannun wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Sai dai yayin da yake gabatar da waɗanda ake zargi a Maiduguri a ranar Alhamis, kakakin rundunar 'yan sandan jihar, ASP Nuhu Daso, bai ambaci wata ƙungiya mai zaman kanta ba bisa ɗaukar nauyin lamarin. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa mutane ukun, wani Babangida Umar mai saida itace a unguwar Garejin Muna a Maiduguri ya ɗauki nauyinsu, inda ya ba su kwangilar aikata wannan aika-aika a kan kuɗi naira 10,000. Sai dai wanda ake zargi da ɗaukar nauyin ya musanta zargin da ake masa na ɗaukar nauyin matasa domin aikata laifin. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ya'u, labarun al'umma.
Biyo bayan kalaman da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani ya yi na cewa ya gaji bashin miliyoyin dala da biliyoyin nairori daga gwamnatin Nasiru El-Rufa'i da ya karɓi ragama a hannunta, fagen siyasar jihar na ci gaba da ɗumama sakamakon ƙurar da take tashi. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Hauwa'u Kabir, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
A yayin gudanar da wani taro da al'ummar jihar a kwanan nan, a zauren taro na Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke dandalin Murtala Square, Uba Sani ya ce ya gaji bashin da ya kai kimanin dala miliyan 587 da naira biliyan 85 da kuma tarin ayyukan da ba a kammala ba daga gwamnatin Nasir El-Rufa'i, sai kuma ayyuka 115 wanda 'yan kwangila ba su kammala ba. Haka zalika, Uba Sani ya ce sakamakon ɗimbin bashin, hatta albashin ma'aikata ba zai iya biya ba. Kodayake tuni ya kai kukansa wurin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yadda zai taimaka masa wajen warware wannan matsala, amma sai shugaban ƙasar ya bayyana masa cewa shi ma abin ya fi ƙarfinsa sakamakon an ciyo bashin ne daga Bankin Duniya. Haka kuma Gwamna Sani ya koka kan yadda farashin canji ya tashi, wanda ya sa yanzu jihar Kaduna na biyan kusan ninki uku na bashin. Ya bayyana cewa an cire naira biliyan 7 daga cikin biliyan 10 da gwamnatin tarayya ta ware wa jihar a watan Maris sakamakon biyan bashi. Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa'u Kabiru, labaran al'umma.
Girgizar ƙasa mafi girma ta afku a ƙasar Taiwan. Hukumomin ƙasar sun ba da gargaɗin afkuwar ambaliyar ruwa a yankunan arewacin tsibirin bayan girgizar ƙasar da ta haifar da zabtarewar ƙasa a ƙasar. Aƙalla mutane huɗu ne suka mutu bayan girgizar ƙasa mafi ƙarfi mai mataki na 7.4 Da ta afku a gaɓar tekun gabashin Taiwan da safiyar ranar Laraba. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Lawali Ya'u, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Kimanin mutane 56 ne suka samu raunuka yayin da ake ci gaba da gudanar da aikin ceto sakamakon afkuwar girgizar ƙasar. Girgizar ƙasar ita ce mafi girma da ta afku a tsibirin cikin shekaru 25. Kimanin mutane 2,400 ne suka mutu a shekarar 1999 lokacin da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.7 ta afku a Taiwan a tsakiyar dare. Shugabar ƙasar ta ba da umarnin a girke sojoji a yankunan da lamarin ya shafa. A cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na Facebook ta ce, rundunar sojojin ƙasar za ta biya buƙatun ƙananan hukumomi tare da bayar da tallafi don tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ya'u, labaran al'umma.
Rundunar 'yan sanda a Los Angeles ta ƙasar Amurka na gudanar da bincike akan yadda wasu ɓarayi suka yi sata ta ban mamaki lokacin da suka kutsa cikin wani ofishin aje kuɗi inda suka kwashe tsabar dala miliyan 30. Ɓarayin sun fasa kan rufin ginin da aka ajiye kuɗin ne, inda suka kaucewa duk na'urorin da ke janyo hankalin jami'an tsaro ko kuma ƙararrawar tsaro domin satar kuɗin. Shekaru 2 da suka gabata, wasu ɓarayi sun sace kayan ƙawar da kuɗinsu ya kai dala miliyan 100 daga cikin motar da aka saka su lokacin da direban motar ya tsaya domin ya huta a kan hanyarsa zuwa bikin baje kolin kayan adon mata a Los Angeles. A watan Yulin bara, wani ɓarawo ya haƙa ramin ta rufin ɗakin da aka ajiye barasa a bakin tekun Venice, inda ya sace giyar da aka yi wa kuɗi a kan dala 600,000. Jaridar Los Angeles Times ta ce sata mafi girma da aka gani a tarihin birnin ita ce na shekarar 1997, lokacin da aka saci dala miliyan 18.900 a tashar ajiye makamai, amma daga bisani aka kama ɓarayin. Yanzu kuma sai sashen wasanni tare da Bashar Ibrahim Umar.
A gasar Premier League an fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Labarun al'umma.
Daga kuma sashen wasannin labaran namu na wannan rana suka kammala, sai dai kafin in yi sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran da kuka rigaya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta naɗa fitacciyar jarumar Kannywood a matsayin mamba a kwamitin kula da shirin zuba hannun jari a ƙasar. Hukumar kula da cin hanci da rashawa ta gurfanar da jami'in hada-hadar kuɗi na Binance a gaban kotu. Gwamnan jihar Ondo ya nuna fatan samun nasara a zaɓen fitar da ɗan takara a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu mutum huɗu da ake zargi da yunƙurin ƙona sansanin 'yan gudun hijira. Haka zalika kun ji cewa girgizar ƙasa mafi girma ta afku a ƙasar Taiwan. Daga ƙarshe kun ji cewa wasu ɓarayi sun saci tsabar kuɗi har dala miliyan 30 a ƙasar Amurka. Labaran kenan a madadin jami'in da ya yi hidimar kawo muku labaran a cikin na'ura, Shamsu Yusuf, da kuma jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik. Ni da na fassara na karanto, Mudassir Umar Foti ke cewa ma'assalam.